Ɗaurin ɓoye kashi na 16. Ranar Laraba da safe Momi ta kira ta ɗakinta saboda ta shigo ciki. Akwai ƙannen Momi a ciki, wasu a bakin gado, wasu a zaune a ƙasan tayis, yayin da wasu suke nan haka. Binta suke yi da kallo inda suka ga suka soma kuskus a tsakaninsu, haka jikinta ya bata da ita suke yi, duk da dai bata jin abin da suke faɗa, jikinta ya bata tana iya jin sautin dariya dariya ƙasa ƙasa da ba daga bakunan wasu 'yan matan da suke cikin ɗakin. Bata san menene abin dariyar ba. Jikinta dai atamfa ce na riga da zani, sai hijabin da ta ɗora iya gwiwa, kanta babu ɗan kwali sai tudun gashinta da ke cikin ribon. To wannan takaitacce kenan. Safiya Abdullahi Musa Huguma, marubuciya, har ila yau daga taskar ɗan Hamza, kyauta ne a gare ku masoya. A ladabce ta tsugunna bayan Momi da ke gaban wardrobe tana fito da kayan da za ta sa an jima ba tare da ta wayo ba ta ce, "Gobe daga cikin yan uwanki akwai waɗanda za su zo su je su miki jere daga ƙauye, ya kamata ki sanar da shi zuwansu, ya kamata ya bada makullin gida ko ya raka su, don ba lallai ne su gane hanyar gidan ba bare kuma shi gidan kanshi." Kai kawai ta gyaɗa yayin da kan ta yi magana ta rabo ta kawar Asma'u Nusaiba ta ce, "Momi ya raka mun da ya zai fi." Kana jin dariyar sautin da ke fitowa a magananta. Nusaiba yar kanwar Momi ce wadda halinsu ya zo daidai da Asma'u, suna buƙatar harkar girma, tana son fantamawa, tana son kuma mu'amala da masu hannu da shuni. Ko ya zo ko ya zo ko ya samo wadda zai raka mu, duk ba wani abu, don ko su Halima ma sun ce ba za su gane hanyar gidan ba. Dariya Nusaiba ta yi tana da alama dariya kawai ta yi saboda alama ya nuna ta ji labari, sai da ta sake waskewa tana yi wa Farida cousin ɗinta da ke zaune kusa da ita magana. Momi ta yi magana haɗi da miƙewa jiki a salube ta amsa mata da to ta bar ɗakin ɗin. Zufa ne fara keto mata. Za ta fice suka yi clashin da Nana. Nana ƙawar Asma'u ce, ƙawa ce amma ta zamo tamkar 'yar gida saboda yadda ake buga ƙawance. Duban juna suka yi kafin ta yi dariya ta ce, "Amarya, amarya." Hmm hmm hmm. Saboda kallon reni da ta mata, Asma'u ta riga ta ɗora su kan turba. Na san fa kallon ta kawai ta inda ta wuce. Karin farko da ta ji hawaye ya cika idonta kenan, karin farko da ta ji damuwa ya sosa zuciyarta. Gefen gadonta ta zauna tana ƙoƙarin tsaida da hawayenta, ba ta da wannan iko saboda zuciyarta na buƙatar ta rage nauyin da ta jima tana ɗauke da shi. Cikin muryar kuka ita kaɗai take dakewa, "Ya Allah, ya Allah, kai ne Allah, kai ne mafi jin ƙan masu jin ƙai, kai ne mafi tausayin masu tausayi, kai ne mai tallafar raunanna. Ya Allah, in ka fi ni sanin wace ce ni, ka fi ni sanin dalilin ka na sa rayuwata a wannan bigiran, ka fi ni sanin gobe da jibi har izuwa ƙarshe na. Allah, kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana. Ya Allah, ka yi riƙo da hannayena, ka yi wa rayuwata jagoranci, ka bar ni, kar ka bar ni da kaina. Ya Allah, daidai da ƙiftawar ido ba zan iya ba sai da ikonka." Ta ƙarishe addu'ar ta haɗi da fashewa da kukan da ya tilasta mata yin sa. Ta cusa kanta cikin fulallika gudun fitowar sautin kukanta. Ta jima tana kukanta, kowa dai yana harkan gaban shi ita kaɗai. Ta daɗe tana fitar da hawaye kafin ta lallashi zuciyarta. Ƙarfe 6 na yammaci kafin 'yan matan nan su shirya cikin shirin zuwa bikin farko da aka ce za a yi na 'yan uwan Asma'u. ‘Yan uwanta na ta kai suka iso gabanta na dukan uku uku ta zura hijabinta ta zo ƙofar falo inda aka ajiye su, dan bana ce aka sauke su ba. Duba da yawancin mutanen da suke wurin na birni ne suke rena mutanen karkara, bayan mutane ne su ma da Allah ya halicce su da irin baiwansu da yake da suke da shi da tarin yawa. Cike da fargaban suwaye nata suka zo, yaya za su zauna da su a muhalli guda ba tare da ɓacin rai ko samun wata tangarɗa ba. Murmushi ne kawai mai tafi da hawaye a fuskanta ganin mutanen da suka zo, mai Rute da Goggo Asabe, sai kuma Inna Kulu, sai kuma Karima matar kawunta. "Sannunku da zuwa Goggo, kun sha hanya." Ta yi magana tana zama ƙasan kafet cikin su kamar yadda ta same su zaune. Ko banza ta ji daɗin ganin masoyanta nan guda biyu, Mero da kuma Goggo Asabe. Aka ce naka sai naka, haka take. Sai dai kawai ta dinga jin daɗi da nutsuwa har ranta. Bakinta ya ƙi rufuwa, ga ta ga Mero. Falon nan dai jama'a ne ke kai kawo sun yi yawa, haka yasa ta kwashe su zuwa ɗakinta. Babu wanda ya damu da su don babu wanda ya bi ta kansu. Hiransu kawai suke, babu wanda ya wani abu. Kusan duk Rabi labarin garin take basu, kamar ƙawanta ta san da zuwan su, sai ga wayarta tana gaya mata zuwan nasu ne. Ta ce ai ga ta nan, ga sunan sun zo, to gani ba da jimawa ba. Ba da jimawa ba ko ta zo da kulolin abinci, duk da dai basu damu da abincin ba, amma dai ba ta son Aisha ta damu kanta wajen sai ta yi girki, domin dama ba a san ranta ake mata gyaran jiki take shiga kicin ba, cewar ƙawar tata. Sai da ta ƙariso gidan ɗin kuwa an ragu sosai lokacin da ta zo. Sun tafi wajen dina da za a yi, hakan ya sa ta jima suna hira. Yau in nan ita ɗin ma dai bata kyamaci mutanen ba, hakan ya sa tana hira da su. In Aisha tana da saurin sabo. Sun zo mata da gudumawar da aka haɗa mata daga ƙauye, wadda duk abin da suka kawo mata bai kai ya kawo ba, kuma ba su da wani abin da za a yi wani waye ƙarfin, ba su da ƙarfin a'a, balle ma dai Goggo Asabe ce dai da Mero. Cikin zuciyarta ta ji daɗin gudumawar, duk da ƙanƙantanta ya yi yawa. Wannan ce rana ta farko da za ta bugi ƙirji ta ce ga wani abin da suka taɓa mata. Dalili kenan da ta ji daɗin abin ɗin ba kaɗan ba, ta ba shi girma da yawa. Duk abin da yake gudana kusan yana sane, ana gaya masa komai, kama daga bukukuwan da aka shirya da yadda komai ke tafiya na wurin ɗin. Hakan ya sa ƙarfe 9 na dare ya kira ta, ya gaya mata tana gyara wasu goggo wajen kwanciya, suna ɗan taɓa hira da ita. Goggo da Mero ne da Karime, babu wani sabo tsakanin su, kai har gwara ma Inna Kulu kanta, dan bata taɓa fita ko bata taɓa fito da muguntar ta tsirara a kanta ba. Bata samu ta ɗauki wayar ba sai da ta gama gyara musu waje, sannan ta dubi mai kiran. Bin kiran ta idan tana da credit wadda Daɗi ya sa mata, lokaci lokaci yake sa mata. A cewarsa bata iya tambayarsa komai ba ko da tana da buƙatar wani abu. Ita ma in tana ganin hakan ba sabonta ba ne, in tana da buƙata ma tun tasowarta bata saba da wani ya mata abu ba, shi yasa bata tambaya ba. Ana hidimar biki, ke banda ke ne? Ki haƙuri. To abin da ya ce da ita kenan bayan sun gaisa. Yayan naki talaka ne, ya sake ƙara koro mata bayani na biyu. Abin da ta iya cewa kenan tana gyara tsayuwarta, don ita baki ɗaya ta mamance da ana wani abu wai shi biki, banda Asma'u da ake taronta, don ba ta sha'awa ko da ma za ta yi wa za ta gayyata wa take da shi. Ita duk wannan abin ba damuwarta ba ne. Kin je wajen ne? Ya tambaye ta karo na farko, don ya san ba lallai ta yi magana ba illa kuɗin wayar da zai ta tafiya a haka. A'a, ta amsa masa a taƙaice. Saboda me? Iyayena sun zo daga Takai. Momi ce ta shaida maka, ta ce na shaida maka gobe za su zo Jere. Gashi kuma ina katsewa yayi da hanzari, jin yana kusa ya kusa ya ɓamɓarama. Oke, kenan, babu damuwa, Allah ya kai mu, zan aiko wani ɗan uwana sai ya raka su. Ta yi magana kana ta yi shiru tana saurare ba tare da ta ce komai ba. Shi ma jin shirun ne daga ɓangaren shi, ya san hiran sun ta ƙare kenan, saboda haka ya katse kiran. Ajiye wayar kawai ta suka ci gaba da hira da su Goggo. Tun ƙarfe 9 na safe motar kayan jeren gidan Aisha ta ƙariso, wadda an saye su ne a Zurot maimakon a Dubai kamar yadda Daɗi ya bada kuɗi. Ayya, gashi ba a je ba, za su je Jere wasu saboda gulma ne. 10:05 ya shiga kira ya shigo wayarta da baƙuwar lamba. Da mamaki ta ɗaga ta kara kunne. Ranke daɗe, ni ne wadda yallaɓai ya aiko na yi wa 'yan Jere rakiya. Da mamakin yadda ya yi magana da girmamawa take cewa, oke to, kaɗan yi haƙuri kaɗan, ka jira su mintuna kaɗan, bari na sanar musu. Ta to, babu damuwa, ranke daɗe. Katse kiran ta sannan ta dubi lambar da aka kira, ta dubi wadda ke shigowa. Inna ce shigowar ta kenan, tana taya su Mero haɗa kayan da za a tafi da su. Inna in ta yi magana a sanye na am Indo, wai wanda zai raka san ya iso bakin gate. To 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 to, bara in sanar da su. Ta yi magana haɗi da sakin jakar bakon da ke hannunta ta fice. Shiru Aisha ta yi kanta na ƙasa, duk da dai tana sauraron hiran su Goggo Asabe jefi jefi, amma faɗuwar gaba da damuwan da ke damunta yana nan. Fargaban auren take ƙwarai, gani take kamar za ta koma gidan jiya, yayin da gefe guda na zuciyarta ke cike da damuwa. Ina mahaifiyarta ta shiga? Shin ko labarin aurenta ya isa kunnenta? Ta san aure za ta yi kuwa? Tana son tambayar Goggo Asabe tun jiya, tana jin nauyi da fargaba. Allah kaɗai ya san yadda take ji a zuciyarta. Ya dai Indon Babbale, ko fargaban auren ce irin ta amare? Mai rawar da ta dafa kafaɗunta ta yi magana inda za su ji maganar su su kaɗai. Cikin murmushi ta ɗaga kai da ƙarfin hali ta maida mata da martani, fa kar ki damu, za ki dace da yardan Allah. Wannan karo na tabbata jikina na bani za ki yi nasara.
Murmushi kawai ta yi mata kanta ce wani abu. Muryar Inna Laraba na tsaida su, za su ƙarasa shiryawa mu wuce. A haka suka gama shiryawa da waɗancan 'yan rakiyar da ba su kai 10 ba, wai ba su gama ba, suka gama komai suka wuce. Da mamaki Inna Laraba take duban 'yan zuwa jere, ko a mafarki bata taɓa tunanin za su taka gidan Aisha ba bare su mata jeren aure. Daɗewarta a gidan ne yasa za ta iya faɗin halin kowanne daga cikinsu, har hatta momi. Kai kawai ta gyaɗa a ranta tana tabbatar ma kanta cewa akwai lauje cikin naɗi, akwai dalili na wannan gangamo na masu son zuwa, ko ma ba dan Allah ba ne za su je. ‘Yan mata irin waɗannan masu ji da kai da yauƙi, ina ne za su je su tsaya wani jere? A haka dai suka ta bar waranta suka shiga motoci waɗanda za su kai su. Motocin ‘yan matan nan ne suna ta shewa, duk sun shige mota ne, sun shige motar da Khalifa ya aiko da sunan wadda za ta kai za su kai, sun rena ajinta. Sai Inna Laraba ne da su Goggo Asabe suka shiga. Yana gaba saman babur ɗin lifan ɗin nan, motocin da ke ɗauke da kaya suna biye da shi. Inna dai suna nan har suka isa unguwa. Yaya haka? Ya za ka kawo mu wata unguwa ta daban kuma? Cewar Anti Halima cikin fushi, wadda dama gwanar fushi ce ita. Ni ma dai kamar ba unguwan nan Asma'u ta faɗa mini ba. Inna Farida tana hurga idanu saboda ita kanta unguwar yana ɗaya daga cikin burinta wadda take so ta zauna a cikin unguwan ma kawai. Shiru ta ya ci gaba da wanzuwa tsakanin su sai da ya tsaida babur ɗin shi a ƙofar wani katafaren gida wadda idan ka tsaya ka ƙare wa ginin kallo kaf layin babu ginin da ya kai shi girma da tsaruwa da kyau. Su ma dai bakin su ya gaza rufuwa. Nan suka tsaida motocinsu. Ku zauna, ba sai kun fito ba. Ya yi magana yana zaro wayar shi daga aljihu ya daddanna ta kafin ya kara kunnen shi. Ya kai saƙon 5 ba a cika saƙon 10 ba, katafariyar kofan gidan ta buɗu. Mai gadi yana nan cikin uniform na musamman ya bayyana, yana iya wurin yana hango su duka. Hango ma kekiyar harabar gidan suka yi wadda ta ƙawatu da grass carpet da fitilu gami da furanni na alfarma. Fitilu ne da suke kunne. Da hannu ya musu alamar su shigo, wadda suna shiga ko suka cusa motocin nan ciki, wadda ta lankume su baki ɗaya, wadda ba magana cikinsu har suka gama daidaita motoci kusan da ko kusa da waɗansu kyawawan motoci sababbi dal guda biyu a jere. Wai ma ina ne nan tukunna? Ya aka yi ka kawo mu nan? Kar fa ya ce yana nufin ya kawo mu gidan uban gidansa ne. Menene ma yake son ya maida mu? An gaya masa mu ɗin mabarata ne ko ƙarƙashin wani muke ci? Cewar Anti Halima lokacin da suka fito daga motoci, kowa na ƙarewa harabar gida kallo. Gida ne da ya mugun haɗuwa da tsaruwa, tun daga waje ya isa ya gaya maka cewar lallai akwai kallo a ciki ba ƙarami ba. Malam, mu fa ba wasa ne ya kawo mu ba, muna da abin yi. Ka gaida uban gidansa. Ko an gaya maka gaida uban gidan nasa muka zo yi ne? Ba shi muka zo yi ba, ba matsalar mu bace. Ka kai mu gidan ƙasa mu je mu yi mata jeren kayan ta mu wuce. Kwantar da hankalinki Hajiya, nan ne gidan amaryar fa. Aka soma kallon kallon tsakanin su yayin da murmushin farin ciki ya subuce a fuskan Mairo. Inna Laraba da Goggo Asabe mamaki ne ya cika su zuciyarsu fal su ma, kamar yaya ba wannan fa gida aka kawo mu ba, ba shi muka sani ba. Sannan yanzu a ce mana nan, hasali ma fa wancan gidan fa gidan ƙasa ne. Gidan ƙasa kuma? Mutumin ya magana yana musu kallon mamaki. Boss ne zai zauna a gidan ƙasa? To wallahi Hajiya, ko masinjansa kai mai wanke masa mota ya fi ƙarfin zama a gidan ƙasa duk talauci, bare kuma boss da kanshi. Uwar mafarki, ina ga mafarki kike yi kai. Uwar mafarki nake, nace maka uwar mafarki nake ba mafarki ba. Ta yi magana da hasala. Abubuwa biyu ne suka hasala ta: yadda yake son nuna mata reni gaban ƙannenta, na biyu yadda Khalifa ya rena musu wayo ya rufe su. Tashin hankali take ji yana nufo ta. Ta tabbata ko gidan Asma'u bai kai wannan ba, domin ko Asma'u idan za ta ga wannan sai ta zaɓe shi fiye da wancan. Allah ya baki haƙuri Hajiya, abin da bai kai haka ba. Ni fa ɗan aikin yallaɓai ne, kuma boss ya ce na girmama ku saboda akwai iyayen matarsa a ciki. Ya yi magana haɗi da nuna musu wani gefe. Waɗancan motocin da suke rumfa na amarya ne, ga makullin ya ce na bayar a bata a kai mata. Ya yi magana haɗi da ciro makullin daga aljihunsa. Mutuwar tsaye dukansu suka yi, babu wadda ya iya magana daga cikinsu baki ɗaya. Babu wadda bata san nawa ne kuɗin motocin nan ba daga cikinsu. Buri suke da fata su hau irin waɗannan motocin. Kai ka maida masa ya ajiye mata, duk ran da aka kawo masa ita sai ya bata da hannunsu. Cewar Inna Laraba da sauri ta yi magana saboda kar su amsha kin babu wadda ya je da.
Wai wani abu ya je ya dawo. San bata damu da kallon da suke mata ba. To shikenan, ya maida makulli aljihunsa, mu ƙarisa ciki, yayi magana yana yin gaba haɗi da ciro wasu makullai na daban. Inna Laraba, Mero, Goggo Asabe su ne a kan gaba abinka da mutanen ƙauye. Farin cikin su ba zai furtu ba. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, kai Allah abun godiya. Musamman Inna Laraba da ta san zaman Aisha a cikin gidan da take zama, muryar ta yafi na kowa ɗagawa, kuma da biyu take da gayya take haka. Ba ƙaramin farin ciki ba ne a zuciyarta take ji, ta tabbatar da cewa Allah baya zaluntar bawa, sai dai bawa ya zalunci kansa. Haka zalika Ubangiji baya mantuwa. Karamci da baiwarsa da kyautarsa yawa gare ta. Ƙofar falon kaɗai tun daga nan suka sallama, inda suka miƙa wuya lokacin da suka shigo falo zuwa ɗakunan bacci. Gidan gini ne, gidan fa gini ne mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali, wadda aka yi shi da hikima da fasaha tun daga falo zuwa ɗakuna, kicin, babu abin da ba a saka ba na alatun rayuwar ɗan adam har ma da ƙari. Kai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aisha, Allah ya miki baiwa, Allah ya zaɓa ya baki, Allah ya darje ya baki, Allah Ubangiji ya tabbatar da ke a cikin wannan gida, ya sa tsohuwar gida ce ke. Abinda Inna Laraba ke faɗa kenan da farin ciki suna kewaye gida. Mairo abinda take ta cewa ita da Goggo Asabe dai ba su ce komai ba. Amin amin ɗin nan dai da suke amsawa da shi da farin ciki. Ta gefen su Anti Halima kuwa baki dai ya gagara, ya mutu mukus murus kamar lady na jin yunwa. Cikin 'yan mata kuwa gabaki ɗaya 'yan matan nan zuciyarsu ya fi soyuwa, za su iya cewa a iya zamansu na barikanci da rayuwarsu ba su taɓa shiga gida irin wannan ba. Duk cikinsu babu wadda ta jima ta ji, babu wadda bata ji ina ma a ce ita ce za ta shigo gidan nan ba. Kutumar uban nan, mutumin nan fadon ne wallahi, da alamar cewa Mufi da kanwar mijin Anti Halima lokacin da take karewa gidan kallo ta yi wannan furuci. Sau nawa ta kalli gidan nan, kai babu lungu da saƙo na gidan wadda bata kashe selfie ba abinta, ba ruwanta. Kai ba ma ita kaɗai ba, hatta su sai ba 'yan gulma da suke nan sai da suka kashe selfie. Amma fa Asma kin ci kai wallahi, wallahi kin ci kai. Ta yi magana tana wani irin yanayi, ta ce mana faƙara'u ne wal miskin, shine kuma na zo na ga abin da ba haka ba, shine bata gano daidai ba wallahi, in ji sai ba. Ni ba gani nake anya wannan bai fi Hamid kuɗi ba, ina ma ta samo shi? Fatima kanwar Momi ta yi magana. Da Allah ku yi wa mutane shiru, kun cika mana kunne da surutun banza, Anti Halima ta yi magana cikin ƙunar rai. Lallai ko babu shakka Khalifa ɗaurin ɓoye ne, ya zo ya mana ɗaurin ɓoye ne a dukunkune. Ita a karan kanta ta san cewa babu gami tsakanin Khalifa da Hamid. Hamid bai kai ba ma bare ma a daidaita su. Lallai kuwa yana da kuɗi. Sai dai duk ba su kai ga yadda za su zata ba. Sun zaci ya fi haka. Fariya da ɗagawa da son a sani ne kawai yake ƙarawa arzikinsa ado da yake masa, ake masa kallon ya fi haka. Yayin da Khalifa ya iya takunsa, shi kuma sai ya ɗora komai a muhallin mizanin hankali da nutsuwa, ya musu ɗaurin ɓoye. Wannan kenan, muna cikin littafin ɗaurin ɓoye, kashi na 16. Safiya Abdullahi Musa Huguma. Hannun Nusaiba ne ya kai kan wani ɗaki wadda shi kaɗai ne ba a shiga ba bayan na mai gidan ɗin. Ɗakin yana manne da bedroom ɗin Aisha. Binta suka yi duka a baya, gwara mu kashe kwarkwatan idonmu. Kai wallahi ji nake kamar a mafarki. Indo, Indo, Indo fa ta zo daga ƙauye, wai ita ce yau da wannan gida. Anya ba ƙarya mutumin nan yake mana ba, ya raina mana wayo kawai don ya burge kowa ya kawo mu gidan jama'a, in ji Anti Kubura. Ni ma fa tunanin da nake kenan, Anti Halima ta yi magana da sanyin jiki gami da tausayawa ƙanwar tata. Ta san yanzu za ta tashi hankalinta matuƙar ta ji cewa gidan Aisha ya kere wa nata. Ɗaki guda ɗaya ne wadda shi ma a shirye yake tsaf a jikin bango, wadda gefe kuwa tarin angas ne na makalallun suturu. Suturu ne iri-iri, sababbi da ɗinkakku da waɗanda ba ɗinkakku ba, iya ganinka babu kalar da babu, kai babun ce kawai a wurin ɗin babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God, oh my Allah. Nusaiba ta yi magana haɗi da rufe bakinta da hannu tana zaro idonta. Abin ya yi masifar burge ta, ya tafi da ita ba kaɗan ba. Ba kusan duk waɗanda suka shigo ɗakin sai da hassada ya cika zuciyarsu, wadda daga ciki kuwa sun gaza ɓoyewa. Gashi nan a zahiri na shiga uku. Indo Ina za ta kai waɗannan suturu? Wannan kuwa za ta gama saka su har ta mutu kuwa? Cewar Mero da ke dafe da ƙirji. Dariya Inna Laraba ta ce, sutura ai ita ce mutum, kuma ba ta da yawa ai wannan bai kai ma na lefe ba, bai kai laifinta ba. Bawan Allah, ashe haka ya tsara zai mata. Ta yi magana da murmushi. Kayan nan dai haka suka dinga bi ɗaya bayan ɗaya suna taɓawa, dubawa suke yi ga tare da faɗan kuɗin wadda suka san kuɗinsa, wanda kuma ba su san kuɗinsa ba sai dai su yi hasashe kawai suna faɗa. Tun suna dubawa a haka suka gaji suka koma kan jakunkuna da takalma da mayafai. Ƙarshe kai haƙura suka yi kawai su da kashe kwarkwatan idonsu suka fito daga wajen bayan sun gama ɗaukar hotuna a wurin ɗin, inda suka tarar da Anti Halima a zaune ta haɗa kai da gwiwa ta shiru sigar amsa waya take. Bata sake komawa ba gefen Kubura kawai ta ce ita ma cikin sanyin jiki. Bala'i ta hauye musu da shi akan uban mamaye ne ma yasa suka shiga wannan wajen kamar ba su taɓa ganin kaya ba. Shashashai. Halima, ina zaton sai dai fa mu koma haka har ma da motar kayan nan. Domin kuwa tunda na ga gidan nan babu abin da ake buƙata ko cokali, cewar Inna Laraba. Wani irin banzan kallo ta watsa mata tare da darawa tare da yin magana a shekaru ta mata wannan bayan ta ɗara wa mahaifiyarta a shekaru. Ke Inna Laraba, na gama fuskantar take-taken ki tunda muka zo gidan nan kike rawar kafa kike neman gindin zama. Zaki zo kina gaya wa mutane magana a fakaice butulu. Shekaran ki nawa kina cin arzikin mu daga ke har Indo? Ina ce ba dan mu ba da tuntuni a ƙauye ake ana fama da kirci da faso. Duk nan dan mun girmi arziki, arziki baya ruɗan mu, mun saba da gani tun ba yau ba. Maganar ta yi wa Inna Laraba ciwo ƙwarai, ganinta ko babu komai dai Halima dai ta girme ta, ya kamata ta girmama ta ko don furfuranta. A haifi ta haifi uwarta ma. Murmushi ta danne cikin ɓacin rai ta ce mata, adana fushinki, ba ni na yi ba, Allah ne ya nuna ikonsa a kai. Duk wani abin da kuka hana Aisha ta samu, gashi yau Allah ya bata ninkinsa. Duk abin da kuke zato bata cancance shi ba, gashi yau Allah ya bata sama da shi. Kun hana ta mota ƙarama ƙwaya guda ɗaya, Allah ya bata manya guda biyu. Kun bata ɗaki mafi ƙanƙanta a gida, sai gashi Allah ya bata masarauta guda. Kun saya mata kayan ɗaki a ƙasar nan maimakon ƙasar waje da aka bada kuɗinta na ƙasar waje, gashi Allah ya bata wasu fiye da wanda ya bata fiye da wadda biyun wanda kuke ƙoƙarin mata. Ya ƙawata mata gidan aurenta da jin kansa da rahamarsa. Kin ga kenan ba yin kaina ba ne, yin Allah ne. Idan kun ga dama ku ajiye abin da kuka zo da shi, wannan damuwar ku ne. Ku rungumi yarinyar da bata taɓa taka muku ba bare ta zubar muku. Ba sawa, babu sawa, babu furtawa, babu cutarwa, sai dai kawai ku kuke amfana da ita, babu ke ba. Ba ku dubi maraicinta ba, ba ku dubi rauninta ba, kuke gallaza mata, kuke gasa mata aya a hannunta ba tare da duk wani abin da ya kamata kun mata na tausayi ba. Babu dogon nazari da tsinkaye wadda ya fuskanci hakan. Kun manta da cewa Allah ne ke ɗaukaka bawa a lokacin da ya so. Kun manta da cewa da talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya halicce su. Ba dan ya fi son wannan ne yasa yayi wannan mai kuɗi yayi wannan talaka ba, a'a. Kun manta da cewa da ɗan ƙauye da ɗan birni duk abu ɗaya ne a wurin Allah. Mai daraja shi ma yana da daraja kamar kowa. Ƙauye kuma da nake so ku gane muhalli ne mai daraja na kowa tun zamanin annabawa, tunda ko annabinmu ma an ba da shi reno a can ƙauye ya rayu. Haka zalika kuma bai taɓa ƙyamatar ƙauyawa ba. Hasali wannan ishara ce a gare ku da masu hali irin naku, ku gyara ruwanku ko ku ɗora daga inda kuka tsaya, ruwanku wutanku. Aisha dai ta yi gaba, amma za ku iya biyo ta a baya. Miƙewa Anti Halima ta tana zuba ruwan bala'i, duk wani ɓacin ran da ke ranta ta furta shi, sannan ta ji daɗi. Su Anti Kubura ne suke riƙe ta ba ji ba gani. Murmushi Inna Laraba ta yi, iyakar ta dai ta dake ni ko kuma iyakar ta ki dakatar da ni daga aiki. To shikenan, ki sa kiranki daga yau kuma daga nan gidan na bar gidan ahalinku kenan, na bar ahalinku. Kar ki manta yaro na da kafarsa ya zo zai tafi da ni, mahaifiyarku ta dakatar da shi. Ba fa wani abu na rasa ba, roƙon shi kawai aka yi ya bar ni saboda sabo. Da fata baki manta da haka ba. Abu ɗaya da zan faɗa miki shine kafin na wuce, ki bi ko kuma in ce ku bi duniya a sannu. Ishara ɗaya ya zo muku, ku jira na gaba. Idan ba ku sauya ba, sauran isharorin suna nan tafe.
Bikin Indo kuwa har ƙauyen ta kai za a je, na bar ku lafiya. Ta yi magana tana juyawa ta fice ta bar su. Anti Halima na ci gaba da kumfar baki. Muna nan fa a cikin littafin Ɗaurin Ɓoye, kashi na 16. Bin kowannensu da kallo Asma'u take lokacin da suke zayyana wa Momi yadda suka samu gidan Aisha. Jin abin take kaman almara, ji take kamar a mafarki. A tsaye kawai take, ta kasa taɓuka komai, kamar wadda aka zare wa wata laka a jikinta. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne! Ni za ku zo ku zolaya? Ina yaron oga zai samu wannan gida? Ni za ku tsokana bayan na fi kowa sanin waye shi? Ta yi magana haɗi da banka musu harara. Sai ba ta yi tarab ta ciro wayarta ta soma gwada wa Asma'u selfin da suka yi a cikin gida. Kan bun uba, Asma'u ta lailayo wani uban ashariya ɗan ba zan iya faɗan shi ba saboda baƙin ciki da takaici da hasada da ya cakuɗe mata, ta yi zaman yan bori da ɓar. Who is Khalifa? Ta yi magana tana tambayar kanta. Tabbas babu shakka akwai ɗaurin ɓoye a dangane da al'amarinsa. Tabbas wannan kalifan ba shine wadda ta sani ba. Akwai wani kalifan da yake ɓoye a bayan kalifan da ta sani. Ta yaya za ta yadda, ta yaya za ta amince Aisha ta auri wannan kalifan bayan duk yaƙin da ta yi a baya akan hana faruwar haka? Abin da ya dinga kai kamo kenan a zuciyarta. Cikin fushi da hanzari, ba tare da ta ce musu komai ba, ta fice daga ɗaki tana jin kamar iska ne ke tafiya da ita ba kafafunta ba. Aisha, kin ga baiwar da Allah ya miki kuwa? Kin ga gidanki Aisha, dama mai kuɗi zaki aura. Mairo ne ke faɗin haka cikin tsantsar farin ciki tana riƙe da hannun Aisha. Tana jin daɗi kamar ita za ta zauna a gidan. Bata kawo komai ba sai dai murmushi da take yi. Mai rufin asiri dai Mairo, shi ma fa talaka ne kamar mu. Idanu Mairo ta zaro tana dubanta. Talaka? Alƙur'an kada bakinki ya sake faɗin cewa shi ma talaka ne kamar mu yake, ba haka ba ne. Kin san yadda sama ta yi wa ƙasa nisa? To wallahi kwatankwacin tazaran mu da shi kenan. Kin ga gidanki kuwa Indo? Bara ma ki gani a wayata. Duk da dai bata ɗauku da kyau ba. Mairo ta ciro waya tana ‘yar ƙaraman wayarta ne da mijinta ya saya mata wancan wayar ɗin bayan ya sai da amfanin gonansa ya samu riba mai yawa. Dariya kawai ta da ta karɓi wayar don a zatanta zaton zuzuta abun ne kawai da take yi irin Mairo. A ido kuwa gidan ya ƙawatar da ita lokacin da take kallon hotuna. Bata kawo komai a ranta ba. Ina kika samo waɗannan hotunan, Mairo? Aisha ta tambaye ta. Wallahi hotunan gidanki ne Indo. Yanzu da muka je Indo. Indo, ki gode wa Allah, Allah ya miki ni'ima, Allah ya miki baiwa. Wallahi babu shakka Allah ya fanshe miki wahalar ki ta shekara da shekaru. Yanzu haka kaf kayan jerenki an dawo da su saboda babu inda za a saka su a gidan. Hasali ma wadda muka tarar a jere a cikin gidan sai da namu ya tashi kamar a bola aka tsinto su. Dariya sosai Aisha ta yi, labarin ɗin ya nishaɗantar da ita. Har ga Allah bata yadda da gaske Mairo take bata wannan labari ba, ta ɗauke shi shaci faɗi ne kawai. Tana son sa ta ne a nishaɗi ganin alamun damuwa a tattare da ita. Ita kuma fa ba wannan ne a ranta ba, ummanta take son gani. Labarin ummanta take son ji, umminta komai kankantarta. Momi ce ta turo ƙofar ɗaki daidai lokacin da Aisha ke dariya. Dubanta Momi ta yi a ranta sai ranta ya kuntata, tunanin ta san komai ne da haɗin bakinta yaron ya lulluɓe su. Ta ayyana hakan a ranta, tana dariyar farin ciki ne da samun nasara. Idanunta ya sauka kan Momi, ta miƙa wa Mairo wayarta tare da miƙewa cikin nutsuwa ta ce, Momi, me kike da buƙata? Da kin yi magana ai sai na zo, ba sai kin zo da kanki ba. Ta girgiza kai, ranta na ƙara ɓaci. A zatanta tana ɓaci rai ne saboda Aisha sun rufe ta. To sai dai abin da bata sani ba shine tana ɓaci rai ne saboda Aisha ta samu ɗaukaka da muhallin da autarta bata samu kamar sa ba. Wannan ne ke cin ranta tare da fargaba. Wannan ai ya fi ƙarfin ki zo, sai dai ni na zo da kaina. Godiya na taso takanas na yi miki. Wato duk zaman da muke yi da ke da yadda muka riƙe ki, ashe ke ba haka ba ne a ranki. Kallon mari maƙiyarki kike mini ko kallon abokiyar adawarki, abokiyar gabanki wadda ba ta son ci gabanki? Har kun haɗa baki da yaron nan za ku rufe mana komai, sai dai mu je gidan ganin gidan jerenki mu zo mu ga abin da ba shi ba. Kin san daman mai arziki ne baki gaya mana ba, amma ya zo ma Asma'u a wadda bai da komai saboda baƙin nufin da ke ran shi. Ko babu komai dai mun san waye tunda ya bayyana kanshi. Za mu yi duk shirin da ya dace yadda ba za a ji kunya ba. Na gode da sakayyar da kika yi mini, Allah saka da alkhairi. Tana shirin fita Aisha hankalinta ya kai ƙololuwan tashi, ta shiga damuwa. Dama ita gwanar hawaye ne, na ruwan hawaye ya soma bin fuskanta ba. Ban gane me kike magana akai ba Momi, me take nufi? Bata san ma sanda ta isa gaban Momi ba tare da faɗin, wallahi wallahi Momi ba mai kuɗi ba ne, talaka ne shi ma kamata. Idan dai mai kuɗi ne to Anti Asma'u ita ce za ta so sanin haka, tunda dama tare suke da ita da shi, ita ta haɗa ni da shi, ta hanyar ta komai ya tabbata har kawo zuwa yau. Wallahi ki tambaye ta. Ta yi magana muryar ta na sarƙewa. Da Allah matsa, da ke da Asma'un duka ai lusaran banza ne, kada ku je ku rena mana hankali, kun je kun yi wani labarin banza. Kun san waye Muhammad Abdulhakim Mai Goro kuwa? Kun san wani irin arziki yake da shi? Dukan ku ba ku sani ba. A cikin 'yan sa'o'in nan aka gaya min waye shi. Aisha, kin nuna mini iyakata kuma ina godiya. Ta ƙarisa tana kewaya ta gami da ficewa daga ɗaki. Kuka Aisha ta sa sai da Goggo Asabe da suke zaune tana kallon ikon Allah da Mairu suka taso suka riƙe ta gami da zaunar da ita. Tsoro ne fal a zuciyarta, ta yaya za ta shigo familinsa bayan ya soma yi mata ƙarya? A haka zai roƙe ta? Wai a haka zai riƙe ta? A haka zai cika alkawarin da ya ɗauka? Tana tsoro, tana tsoron faruwar wani abu. Don me zai yaudare ta? Akan me zai ninke ta ya zo ya mata ɗaurin ɓoye? Akan me zai zo mata da siffar da ba tashi ba ya ce yanzu gashi ya haɗa ta da Momi, ya haɗa ta da mutanen da suka zauna da ita da daɗi da babu daɗi kamar danginta, suka mata komai. Alhamdulillah, mu je kashi na gaba don jin abin da zai faru a cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye. Me yasa zai mata haka saboda wani banzan dalilin shi? Gashi su ma saboda wani banzan dalilin su maras tushe wadda bai ci ya shafi rayuwarta ba. To shikenan, na ma wuce inda nake tsayuwa saboda ni kaina labarin Ɗaurin Ɓoye ya mini daɗi. To Allah dai ya ƙara basira. So don haka ku yi haƙuri, zan dakata a nan, sai mun haɗu a na gaba, amma dai ba tare suke ba.